Waɗannan in ka je likitocin karkara babu magani, wato sai dai wannan tensiometer ɗin, thermometer, sai kuma hoton shugaban ƙasa a rataye a ciki. Bakin abin da za ka iya gani a cikin waɗannan likitocin, babu magani, babu kayan aiki. Wato ko zan yaƙi da cin rashawa. Wato in ka lura da suka ɗauki mulki, a tsaftace dukiyar talaka, a amso dukiyar talaka, a ba talaka kayansu. Suka kiya, suka ce ba za su yi ba, kuma ba su yi ɗin ba. Sai kuma zancen yunwa. Wato na yi mamaki nake saurara yan uwana anan suna zancen akwai abinci a cikin ƙasa ko ina tsanwa shar, yayin da ɗan Nijar yana sauraron wannan maganar. Ita siyasa aiki ne na mutanen kirki. Siyasa ba magana ba ne kaɗai ka zo ka yi a talabijin. A'a, magana da za ka kawo hujja kwakwara, za ka ce wa talakawa idan kai magana nan gobe za ka iya kare wannan magana, ka hujja kwakwara. Yau talakan Nijar yana cikin yunwa. Abin da hujja ta ita ce, wato lokacin da suka yi zancen échangeur, suka zo suka ce kusan 27 millions, 26 milliards et quelques wanda za su yi. Washe gari su suka tara bailleur de fonds, su suka ce muna da matsala na abinci na kusan dala miliyan 300. Kina sun tabbata za mu shiga cikin halin yunwa. Dan dina za ka kare gwamnatin nan, mutane suna da hankali. Dina za ka kare abin da ba gaskiya, mutane suna da hankali. Kar a ma mutane ɗaukan dawan mahaukaciya. Don haka kenan zancen yunwa a cikin ƙasar nan tabbas ne. Zancen ishirwa, babu ruwan sha. Yayin da za a zo a ce an yi hanyar jirgin ƙasa, kuma mun karanta a jaridu mun gani an ce a cikin wannan hada-hadar an kashe sefa wuri na gugar wuri wajen miliyar 3, wato miliyan 3,000 a wannan a lokacin awa 2 da aka yi ana wannan hayaniyar, yayin da bayin Allah ba su da ruwan sha, ba su da abincin da za a sha, yayin da rumbun tsimin mu babu abinci a ciki, babu. Don aka zo aka yi wannan kashe-kashen kuɗin, kuma za a zo a shiga cikin kashe-kashen kuɗi, sai riga, sai cikin ka ya cika, ki sa rigar sallah, ka sa sabuwar riga. Ba Allah suke sha. Ta jama'a ta tsira da dukkan abin da suka Ruwa akwai shi a cikin jihar Tilaberi, akwai shi a cikin jihar Damagaran, akwai shi a cikin jihohin ƙasar nan, akwai shi a cikin jihar Maradi.
Wai ina ne ake?
Ni na taɓa zuwa Damagaran ta Kaya, na iske mutane a cikin ɗari, ba ma cikin rani ba da yanzu ruwa ke ƙasa sosai, a cikin ɗari mata suna zamne. Muka ce muka suka ce kauje suke yi. A 12 dare na iske bayin Allah nan da dare suka kauje suke, basu da ruwan sha. Har yanzu suna zaune sai da sai sun kai sai suna zaune a nan suna jiran ruwa, wannan ta samu bido ɗaya ta wannan. Yayin da za a sa kuɗi a cikin harkokin neman suna, yayin da za a sa kuɗi a cikin harkokin a zo a gani na iya mulki, a iya mulki shine ka cika alƙawulla wanda ka ɗaukan ma talakan ka. Zan ƙare, Abdu, zan ƙare. Wato ita wannan duka tahiya da muke yi, in ka ɗauki duka siyasar menene zancen ci gaba, zancen demokuraɗiyya. Wato ni na gani ci gaban mai gidan rijiya ne Ake yi.
ake yi.
Ban ga wani abu a na ci gaban ƙasar nan ba, tunda har yanzu ba a hudda mu daga cikin talauci ba, daga cikin yunwa ba, daga cikin fatara ba, daga cikin rashin magani ba, daga cikin rashin tarbiyya ba, da rashin shari'a ta gaskiya ba. Ga abubuwa da yawa wanda ake kurakurai, kuma sai aka zo dan ma an rena hankalinmu aka ce mana za a mana jirgin ƙasa wanda ba ma gan shi ba har yanzu, musamman inda yake. Na demokradiyya so ake dole tilas sai an yi shekara 10 akan mulki. Shi yasa ake shiga ana kwankwatsar da jam'iyyun siyasa.
A rarraba kawunan ku.
To wannan yayin da shugaban ƙasa ya zai mishi wajibi haɗa kan kanun 'yan ƙasa, ya zai mishi wajibi, haƙƙi ne a kan shi ya gama kan hankalin 'yan ƙasa, ya kasance kowanne ɗan ƙasa ya ji kansa a haɗe, ana gaisawa da kyau, ana tashi lafiya, ana komai. Yau dukkan kanun a wawware ke. Don me? Saboda an shiga cikin jam'iyyun siyasa, alhali talakan ƙasar nan suna cikin jam'iyyun siyasa. To an ratsa cikin jam'iyyun siyasa, ana raba kanunsu, ana tura waɗannan su shari'a, waɗannan su kaza, a yi ta rigingimu na banza, wasu ma suna gwabza, wasu ana kare tsakanin.